Masu sauraron mu, da fatan kuna nan lafiya. A cikin shirinmu na yau mun kawo muku kaɗaitaccen tarihin matan Sunusi Lamiɗo Sunusi. Mun san dai da cewa Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi yana da mata huɗu, kuma ya aure su a shekaru daban-daban. A cikin shirinmu na yau mun kawo muku kaɗaitaccen tarihin su, ranar da aka haife su, ranar auren su kuma da kuma yawan yaran da suka haifan mai. Amma kafin fara, ku dangwala mana tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa irin wannan. Mun gode.
Rekan waƙa ne.
A guri na ɗaya muna da farkon matar Sunusi Lamiɗo Sunusi mai suna Sa'adiya Bayero. Mun yi ƙoƙarin lalubo muku ranar haihuwarta da kuma sanin yawan shekarunta, amma ba mu sani ba. In kun sani, ku taimaka ku gaya mana cikin akwatin comment. Mun sani da cewa an haife ta ne a garin Kano, Najeriya, sun kuma yi aure da Sunusi Lamiɗo Sunusi a shekara ta 1987, wato 1987 kenan. Yanzu shekarun su 37 tun daga ranar suka yi aure a cikin aure. Hajiya Sadiya ita ce ta haifar wa Sunusi Lamiɗo Sunusi yara biyar.
Rekan waƙa ne.
Sunan matar Sunusi Lamiɗo Sunusi ta biyu ita ce mai suna Maryam. Ta taɓa haihuwa sau ɗaya. Ba a san wani takamaiman tarihi a kanta ba sosai, sabili ba a cika sakan labarai game da ita ba a shafukan yaɗa zumunta, shi ya sa samun labarai da kuma tarihinta ya zamo da wahala. Ya abubuwan da muka gano game da ita kenan iya cikin bincikenmu.
Rekan waƙa ne.
A guri na uku, matar Sunusi kuma Lamiɗo Sunusi ta uku shi ita ce mai suna Rakiya Sunusi. Ita ma kamar Maryam ba a cika sanin wani abubuwa game da ita ba, sabili da ba a cika sa labaranta shafukan yaɗa zumunta ba, amma sun dai da cewa ta taɓa yin haihuwa sau ɗaya.
I was asked if I could say a few words with regards to the boarding facilities at CIS and our experience while there. And I said, yes, of course.
Rekan waƙa ne.
Matar Sunusi ta huɗu ita ce mai suna Sa'adatu Barkindo Mustapha. An haife ta kuwa a shekara ta 1997. A lokacin da ta auri Sunusi tana 'yar shekara 18 a shekara ta 2015. An haife ta a garin Adamawa, Najeriya. Sun yi aure kuma a 8 ga watan sun yi aure 25 ga watan 8, 2015. Har yanzu dai ba a san da cewa ko ta haifa mai yaro ko ba ta haifa mai yaro ba. To jama'a masu sauraro, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Kun dai ji sunayen matan Sunusi Lamiɗo Sunusi da kuma yaran da suka haifan mai. In kuna so mu yi wani shiri namu kuma akan yaransa, muna gaya muku takaitaccen tarihin yaransa da makarantun da suka je da kuma aikin da suke yanzu, ku gaya mana cikin akwatin comment. Amma kafin wani lokaci, sai an jima.